Ya Rasulallah, kada ka damu da izgilancinsu, domin wannan ita ce sunnar Allah cikin manzanni. Hakika an yi izgilanci ga manzanni kafin kai, amma a ƙarshe izgilancin masu izgilanci sai ya koma kansu. Wata wannan kamar tasliya ne, kwantar da hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa fa izgilanci ba za a daina ba. Waɗannan da suke izgilancin suna ganin ta yaya kai ba kai ka cancanta ba. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Kai ba kai ka cancanta ba, ba kai ne zaka ka cancanci ka zama manzo ba. Koko suna bibiyan ku, suna gani ko irin abin da ra'asul munafiqin yake yi in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ya riƙa rufe hancinsa da rigansa, wai abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana masu wari, wal iyadu billah. To irin wannan izgilancin kala kala da suke yi, Allah subhanahu wataala ya ce an yi wa manzannin da suke kafin kai, sunna ce ta Allah a cikin manzanni da Allah subhanahu wataala yake aikowa, kowanne an masa irin wannan. To amma a ƙarshe fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Waɗanda suke istihza'in, suke izgilancin, yaya makomansu ya ƙare? Sai gashi ko dai sun zo sun zama a villa, sun zama ƙasƙantattu, sun zo a makare, sun makara. Duk da dai ba a makara cikin karɓan gaskiya, ko wanda ya zo a ƙarshen ya fi bai zo ba gaba ɗaya, amma dai aƙalla waɗancan da suke rainawa suna ganin su ƙasƙantattu sai suka zama maɗaukaka a kansu. Sai ga sarakuna a garin Makka suna layi kan buƙata, 'ya'yan bayin da suke ƙasƙantarwa suna wulaƙantarwa suna zama a gabansu a cikin layi, suna zama a gabansu cikin komai, saboda sun riga su cikin musulunci. Koko a'a, sai lamarin ya juye masu, ya koma masu, su zama a duk abin da suke izgilanci a kai sun koma su ne ababen da ake wa izgilanci. Allah ya kare mu. Kuma wannan an yana faɗa wa manzo ne sallallahu alaihi wa sallam, amma duk masu kira zuwa ga Allah cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk masu kira zuwa ga gaskiya, duk wanda suke ɗaukar halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ma suna ci gaba da ganin irin wannan izgilancin. Su ma ana ci gaba da yin masu irin wannan abin, su ma ana ci gaba da masu izgilancin da raina su da ganin su ƙazamai, ganin su ba su waye ba, ganin su ba su iya kaza ba. To amma dai a ƙarshe fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatu al mukaththibin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, sannan ku duba ku ga yaya makoman waɗanda suka ƙaryata Allah ya kasance. Yaya makoman wanda suka ƙaryata Allah ya kasance. Mun yi magana gwargwado jiya akan duba da makoman magabata. Wannan ayar da ire-irenta wanda suke umurni da sayir ko abin da ake ce ma tourism, duk da yanzu an ɓata ma'anan shi, tourism ya koma wani abu yawon buɗe ido da shan iska da holewa da bijirewa Allah wani lokaci, amma asalin shi umurni ne na addini, umurni ne, sunna ne a cikin addini, a tafi a je a yi iktishafi. Ana kiran abin al-iktishaf ko abin da Turawa ke ce ma discovery. A je wurare a san me ke cikin wuraren, domin in dai kaga al'umma ta sami hadara, ta sami ci gaba, to bata sami ci gaba bayan ta kulle kanta waje ɗaya ba. Duk wanda al'ummar da kaga ta ci gaba, to ta ci gaba ne domin ta buɗe ƙofofinta, ta shiga cikin ƙasa, ta bi sauran al'ummu, ta ga ina wanda suka ci gaba, me suka yi suka ci gaba, wanda suka sami matsala, me suka yi suka sami matsala.
Ya aka yi wanda ya ci gaba ya ci gaba? Wannan shine abin da magabatanmu. Kaga yanzu irin yadda ake ta tura yara ɗaliban ilimi ƙasashe suna karatu, abin alkhairi ne. Amma yanzu dubbai nawa ake turawa, amma ina irin Malam Abubakar Imam misali, ko irin generations ɗinsu wanda suna zuwa idansu a buɗe yake, suna zuwa za su ɗauki alƙalaminsu suna naƙalto wa al'ummansu abubuwan da suka gani, wanda in aka ɗauka aka amfana da shi, za a su ma tasu al'umman za ta ci gaba. Su wallafa muku Tafiya Mabuɗin Ilimi domin su nuna maka yaya al'ummar da ta ci gaba, me ta yi ta ci gaba. To lallai wannan yana daga cikin umarnin Allah, kuma ba wai kawai wai don aje a ga athar ɗin wanda suka karyata ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗanda suka karyata, amma kamar yadda muka faɗi, fa ahlaknahum bi dhunubihim ne. Kuma mun yi bayani gwargwado jiya menene zunub yake nufi a nan wajen. Ba yana nufin zunub kadai barin sallah da barin azumi ba, a'a, zunub har da bijirewa Allah a sunnarsa ta kan. Saboda haka mukazzibin da mujrimin da zaka riƙa ji irin waɗannan, har da wanda suka bijirewa Allah a tsarin da ya gina wannan kaun ɗin. Ga yanda Allah ya tsara rayuwa, mutum ya bijire shi ba haka zai yi ba. Ko iyayensa sun tashi sun yi aiki da kyau, ya ci aikin da iyaye sun yi, kawai mu ne a sama har abada, ya ƙi bin sawun iyayensa ko makamantan wannan. Shine zaka ji wani wuri Allah yana gaya mana: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba su buɗe zukatansu, su amfana, su yi gogayya da al'ummu, su amfana da abin da wannan al'ummun suke ciki na ci gaba da dalilan matsalolin al'ummun, me yasa suke cikin matsaloli, su buɗe kunnuwansu su ji dalilan ci gaba da rashin ci gaba, domin abin da iktishaf zuwa da bin athar yake nunawa akan tarihin magabata. An yi ijma'i cewa littafi da takarda baya iya rubuta shi. Shi yasa wata karin magana ta mutanen China take cewa hoto guda ɗaya yana ba da abin da kalma 1000 ba za su iya bayarwa ba.